Prince Suleiman Sukus. Satoshi, Satoshi Nakamoto. Satoshi ya zama ruwan dare gama gari. Satoshi ya zama ruwan dare gama gari. Duk mai yin mining ba mahaukaci ne shi ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To, a yau 12 ga watan 12 shekarar 2022, al'umma na duniya, musamman ma a masu mining ɗin Core, duk ana nan an yi tsamo-tsamo, an yi menene, ana jira lokaci ya yi. Duk da wa'insu a Najeriya tun da aka ce musu 12 ga watan 12, suna nan tun safe suke jira. To sai aka samu bayanai kuma daga ainihin a ɓangarori daban-daban na duniya, saboda yanayin canjin lokaci na awowi da nahiyoyi suke da shi da kuma ƙasashe daban-daban na duniya, aka samu canjin lokaci. Ba dole ne a inda kake idan 12 ga watan 12 yayi ya zama a wata duniyan kuma 12 ga watan 12 ba ne, a'a, ana ɗan samun canjin awowi da ainihin makamantansu. Hakan ya sa muka gayyato masana wannan harka domin su yi wa mutane ainihin bayani dangane da wannan. Ina tare da ainihin Dallatu Jarmai kuma na Pi, sannan kuma ina tare da Hashim Rayan, shi ma na Pi. To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Barka da.
Barkanmu da shigowa. To madalla. Bari fara ta hannun dama na. Yau 12 ga watan 12, me zaka ce wa mutane?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ina ma ranka ya daɗe mai gabatarwa Alhaji Umar Salisu Salinga barka da wannan lokaci, da 'yan uwa pioneers da co-miners. Yawwa, yau kamar yadda kowane co-miner da ya san cewa yau ita ce 12 ga watan 12, kuma a yanda masu wannan project suka tsara, a yau ne wannan mining na Satoshi Core zai ƙare. To abun al'ajabin shine, ko abun mamaki, ko kuma abun da suka kasa fahimta shine, mu dai nan da a ce an shiga 12 ga watan 12 tun jiya da daddare ƙarfe 12 na dare. Wannan shi ya jawo cece kuce da ƙorafe-ƙorafe. In ka duba Facebook ne, ina ne, Twitter ne, ba a cika ƙorafi akan cewa ya aka yi 12 ya yi ba a je mainnet ba, application bai tsaya ba. Amma in ka je irin Facebook, dama nan wurin kwamacala ne, shaguɗe, maganganu dai waɗanda ba daɗin ji. Yawa, shi kanshi application ɗin, in ka shiga shi cikin Satoshi kenan, ka shiga Discord, kamar yanzu ba da daɗe wannan ba, bai fi minti 10 ba haka na shiga, akwai wani haka, duk mutanenmu ne haka baƙaƙe dai daga nan suke yawanci dai suke da wannan matsalan, ke tambayan mainnet farashi waye, wanda yake Turawa ba matsalan su ba kenan. Babban matsalan a ce baka da shi, baka yi mining din shi ba, shine babban matsala, ba wai ka san farashin shi ba ko kuma mining din ya tsaya. So tambayoyin sun yi yawa. To abinda mutane suka kasa bambancewa shine nahiyoyin duniya akwai bambancin lokaci. Wasu da ka ga suna gabanmu da awanni, wasu muna gabansu. Kuma kamar mutane da su tuna yadda aka yi Remitano, haka su ma sun saita shi ne da time ɗinsu, ba wai time ɗinmu ba. Mu nan da muka yi mining ɗin muka zaƙu, muna so a releasing ɗin shi mu sayar mu kashe wutan gaban mu, tunda gaskiya yawanci dai baƙaƙe matsalan su kenan, su shiga kasuwa kawai su yi cefane. So shi ma wannan abun da ya faru shine muna kyauta da zaton sun saita shi ne da lokacinsu, dun ba abun mamaki ba ne ya iya kaiwa gobe. Kaga gobe kuma an shiga 13 ga wata, tunda abin da yake faruwa shine shi wannan coins din an saita shi, akwai adadin wa'inda aka bayar za a yi mining ɗinsu, kuma bai ƙare ba. Yanzu kusan da mu ce akwai miliyan 1 da wani abu, tunda yanzu yana nan ya kusan shigan da huɗu da 24. So kuma miliyan wannan da 25 ne da ɗigo shida. To muna dai da kusan miliyan 1 da wani abu. To zai iya kai gobe irin zuwa 12 rana ko kuma ya kai wannan lokacin.
Duk na ga wani abu, akwai time in ka shiga inda ake receiving daga ta hannun hagu haka, in ka duba da ka ga yana nan time yana reading, da ka ga 12 ga watan 12, da ka ga ya sa ma awanni, kuma da ka ga a yanzu haka yana awa 18 ne. To ba mu sani ba awa 18 ɗin nan, misali a ƙarfe 2 ne gobe na rana ko kuma daga yanzu zuwa awa 18 ne. Anything dai ko me zai faru, kamar yadda na fara magana na, almuhim abin da ya fi komai mahimmanci, in ka tsinci kanka kana cikin waɗanda suka yi mining shi wannan ko, ka gode ma Allah, kuma abin da ka samu ka roƙi Allah, Allah ya sa mai albarka ne, ba wai yawan shi ba. Kuma yan uwa a mai da hankali akan ka ɗan sauran lokacin da ya rage, ka dage ka samu abin da ka samu, ba wai damuwa a'a 12 ga watan 12 ta yi ba a je mainnet ba, ba shi bane important. Kuma ba wai shi yake nuna mutanen nan sun yi alkawari ba su cika ba. Kamar yadda na ce muku, amfani da lokaci ne da kuma lissafin ƙididdigan. Mun fi kyauta zaton lallai shi wannan coins ɗin ya ƙare kafin a tafi mainnet ɗin nan.
To, bari dan leƙa gurin Hashim. Ka ji bayani. Idan wannan abubuwa da suka rage in ba su ƙare ba, kana ganin za a ƙara kwanaki ne ko?
Eto, ka san har yanzu a white paper su ba su canza wannan 12 ga watan 12 ba. To, in mainnet ya tabbata a yau ko a gobe kuma ba a cinye wannan 25.6n ba. So ni abin da nake gani shine za su iya burning ɗin ragowa. Idan ba su yi burning ɗin shi ba kuma, za su iya maida shi a cikin sauran da za a yi mining na tsawon shekara 81. So abin dubawa nan shine, kaga yanzu muna da 23 ne, ya kusa shiga da huɗu, kuma a duk minti 10 block 5,000 yake sauka ma duka mutanen duniya. So in ka lissafa, abin zai iya kaiwa har jibi ma
ba za a bari sai ya
in za a bari sai ya kare, zai iya kaiwa har jibi ba a karar da shi ba. To tunda gashi har yanzu wannan time din, date din da suka sa ba su canza shi ba, to mainnet zai iya tabbata kowane lokaci daga yanzu, kowane lokaci zai iya tabbata. So abin haushi shine yanzu ka shiga Discord za ga mutanenmu suna gaggaya ma waɗannan moderators maganganun banza. Wani ma zai screenshot ya ce gashi ya deleting ɗin account ɗin shi ma saboda sun yi disappointing ɗin shi, ba a yi launching yanda ya sa a ran shi za a yi immediately ba. To kuma time zone na ƙasashe daban-daban yake. Wani ƙasa yanzu zaka ga, musamman kaga yankin su America, wanda muna kyautar zaton cewa su core team na Core DAO daga wurin yankin nan suke, kaga yanzu ana magana bai wuce 11, 12 ba na 12 ga wata. Kaga muna da bambanci da su. To abin zai iya tabbata ko lokaci yanzu mainnet ya tabbata ko kuma a tsayar da mining ɗin shi. To abin haushi shine yanzu mutanen mu sun fara deleting ɗin account ɗin su, suna ganin ai duk shirme ne da wannan. Kuma duk wanda ka ga deleting account ɗin shi, to gaskiya sabon miner ne wanda dama Sabon shiga ne, kuma muna ce musu yan za ta fashe, wanda sun zo ne da wuri kurin yau yau ka shigo ka fara mining, da sati ɗaya ce an je mainnet, kai ka samu kuɗi yanzu yanzu.
Sabon shiga ne.
So waɗannan kaga mutanen kuma yawanci mutanenmu ne na arewacin Najeriya. Sai ka shiga Discord ɗin nan a baya za ga mutane na masu tambayoyi, suna ba su amsoshi, mutane na gamsuwa, suna farin ciki, suna jin daɗi. To abin mamaki yau kuma sai gashi abin da mutanenmu suka je suna yi, suna gaya musu maganganun banza, suna gaya musu wai scammers. Ka ji fa, wai kuɗin ne ake ce ma scammers, mutanen da sun raba kuɗi a kuɗin Najeriya a cikin shekara ɗaya da ɗan watanni. A kuɗin Najeriya sun raba kuɗin da ya kai wurin biliyan 5 ko 6.
Eh, to kila su masu tawa su kama sun ba su samu kuɗin ba ne.
Eh.
Ba sa cikin kuɗin da suka samu.
Tabbas, ai shine yawwa.
Kamar da sabon shiga ne.
Yawwa, to kaga sabon shigar nan dole za su zo suna maganin ban. Amma ni in ta so samu ne, ni a ta ɓangare na a bar shi ƙarshen wata ma.
To me yasa kace haka?
Yawwa, sabida in ma ba mu cinye wannan ragowan ba, a bar mana shi, kar a ce za a yi burning ɗin shi ko kuma za a maida shi cikin waɗancan na shekarun, saboda an maida shi na wancan da ba za mu samu Yawwa, amma wannan da aka ce an bar mana shi guda miliyan 526, Da 600,000.
ba. Yes.
Kaga wannan an bar shi ne mutanen duniya, shine opportunity namu da za mu same shi. To kaga dole sai mun gama mining ɗin shi gaba ɗaya tukunna za a ce za a je mainnet.
Bari mu koma gurin shugaban Park. Wasu suna ganin kaman cewa akwai bambancin Core da kuma Remitano, saboda Remitano bayan an gama ainihin mining sai da aka jira zuwa wani lokaci kafin abubuwa suka fara kankama. Yaya kake ganin wannan shi ɗin? Wani suna cewa a take na ana gamawa kawai ana shiga mainnet shi kenan, wasu kuma suna ce a'a, su ma sai sun ba da wa'adin lokuta, kuma gashi yanzu mutane sun fara hasara.
Eh, gaskiya ni ma ina da ra'ayin cewa suna da bambanci gaskiya, saboda yanayin yadda muka nazarci project ɗin, su waye ke da shi, da kuma abubuwan da suka faɗa da bakinsu da abubuwan da suka rubuta. Shi wannan magana na cewa da an yi launching immediately zai fara aiki, wannan maganan su ne. To kuma kaga dole mu tsayi akan maganan su.
Faɗa kenan.
Eh, mu muna da sa ran cewa da an je mainnet ko da coins ɗin nan ya ƙare, za su fitar da sanarwa ka yi updating application ɗinka. Kana yin updating application ɗinka, to shikenan, komai an riga an ɗora mishi. Da ka ga ya zama sa wannan ko plus ko zai zama za ka ga Satoshi Plus, wurin su swapping, su transfer ɗin nan duk da a buɗe su, wanda yake yanzu in ka shiga suna nan ne a rufe.
Satoshi Plus.
In aka yi updating application duk da ka ga sun sa ma color orange. To ni ma dai gaskiya ina da wannan ra'ayin, bare zo irin Remitano ba, an gama an je mainnet kuma sai an jira, saboda gaskiya kalan tsare-tsaren su da bambanci, yawwa.
Ni kuma sai na ɗauka kamar waɗanda kansu ya waye ɗin nan, kamar yadda shi Hashim ya yi bayani, wanda kansu ya waye bai kamata a ce don an samu tsaiko. Wani abun ba kai ka tsara ba, ba a ƙasar ka aka tsara ba, a tsari ne na waɗansu mutane wanda suke sun wuce ka ninkin ba ninkin a ci gaba na kawo abubuwa na zamani. Amma sai kuma kai da kawai ya ka kawai a am ɗin ka yake wannan abu, amma me naka na ƙorafi?
Yawa, ka kamar yadda ka ce wanda suke da wayewa, duk wanda za ka ga yayi wannan magana ko Facebook ko nan shi cikin Discord ɗin, inda za a ce da ka bibiye shi tsakani da Allah, da ka ga ba wai wani mutum bane wanda yake ya yi zurfi a cikin wannan project ko kuma ya daɗe ya wahala mata da shi aka fara mining ko ba a fara mining da shi ba, a ce ya ɗauka tsawon lokaci ko kuma jagora ne wanda yake yana jan hankalin mutane akan ba ma shi ko ɗin ba, duk wani abu da aka duba aka ga yana da kyau yana jan hankalin mutane akai, yan uwa a zo a gudu tare a tsira tare su mining ɗin shi, ka ga ya irin maganan nan cewa a'a, an ɓata musu lokaci, 12 ga watan 12 ta yi bata. Duk in ka bibiya za ka ga irin yan ɗalla ne masu biyu, uku, huɗu haka, so su ne yan wutan ciki. Duk wanda ya ci ta da kai yana da ɗaruruwa, Allah ba za ka je yana maganan nan ba.
Ni dai gaskiya
Ni in ta ni ne yanzu, ni inda za a ƙara mana ta ma shiga 2023, a ƙara yawan coins ɗin, saboda ni ba wai don ban gode ma Allah ba, na gode ma Ubangiji abin da nake da shi, saboda na ko dubbai abin da nake da shi. Amma dai a ɗabi'a irin ta ɗan adam, ni da a ƙara lokaci da hankali na a kwance, saboda wani abu ne ya kamata mutane su fahimta, ko kuma duk wani sabon da zai zo ya shiga cikin irin wannan harkan, kar ka shiga ka dogara da ita. Kar kana kan wani harkan ka da kake yi ka shiga harkan mining crypto, ka saki harkan ka da kake samun biyar goma. In kana da shi ka riƙe, in baka da shi ka shiga harkan crypto, ka nema inda za ka dinga samun biyar goma na data, dan wani abu na shigo maka. Shi wannan harka na crypto su mining din abu ne na haƙuri, ba abun yanzu yanzu ba ne. Duk masu irin maganan nan da aka ga irin yan yanzu yanzu ne. Kuma kai shaida ne, akwai mutanenmu da yawa da ka sani ba za ka ga sun maka wannan maganan yanzu yanzu ba. Yanzu ɗazu wani ɗan uwa yake kira ne yake gaya mu irin a Facebook irin munanan maganganun sun yi yawa, sun yi yawa. To dama kuma Facebook shi nan wurin rumo ne. Yauwa, ni ban cika ma la'akari da abin da ya fito daga Facebook ba gaskiya.
Ok, bari in koma gurin shi. Waɗanda suke delete ɗin account ɗinsu, sai kuma gobe aka zo aka shiga mainnet, ya makoman su yake?
Shikenan, sun yi asara.
Ba za su retrieving ba kenan?
Ba za su yi ba.
Inna lillahi.
Ba za su yi ba. Ai duk project da ka ga an sa maka wurin da za ka iya deleting ne shi, ce yawanci project ɗin nan ba scam ba ne. Da kai babu kai project zai tafi.
Eh?
So yanzu dole deleting.
Ya tafi kenan.
Masu kallo, Allah shi kyauta. Suleiman Mai Sukusi ya yi waka. Da Allah, wannan kalmar da aka ce su yi deleting, bari mu dai mu dan ji waƙar Suleiman Mai Sukusi ka dawo.
Baka sai ka tuno da marayu, ga gidan yari nan. Mutuna da marasa lafiya asibitoci, mu kai ziyara makabartu. Alkhairi ya fi mugunta.
Alkhairi ya fi mugunta. Prince Mai
Satoshi, sa sa Satoshi, Satoshi, sa sa Nakamoto.
Nakamoto.
To, barkamu da dawa. Kamar yadda kuka ja waƙan, shi ma ya ce wanda bai wannan ba ya yi asara da ainihin makamantansu. Menene kake ganin asaran mutum wanda yake kila abokai ne, amma shi kuma ya ga duk sauran sun yi, shi da gangan ya ƙi yi? Me kake ganin makoman shi?
Eto, kaga shi musamman ka shiga Twitter, za ka ga manyan mutane da kasan sun fi ƙarfinka, wanda account ɗinsu za ga
Na gani a Twitter ana ta sawa a sanatoci ne, har da gwamnoni ma na gani, har da shugaba, ga sunan dai.
To, duk wanda ka ga an yi verify account ɗin shi, ka san ba ƙaramin mutum bane, ba mutum banza bane. To kuma zaka ga yawancin su suke magana akan wannan project din a Twitter, project da sauran project da muke yi gaba ɗaya, suna magana akan shi, suna wani ma na turo da invitation code din shi a ƙasashen duniya kenan. Amma mu nan da bambanci, manyan mu ba su nuna mana ba, sannan kuma ba su haɗa sai muna su ilmantar da al'umma ba kamar da ake a China, Vietnam da wasu ƙasashe. To kaga duk wanda ya deleting account din shi, zai shiga injin bulala kenan ya zana kanshi dole, saboda yau kai deleting account ɗinka, gobe a zo a yi launching din shi. Kuma kaga yadda ake magana akan shi wannan project na Core DAO, project ne mai kyau kuma mai inganci, wanda gaba ɗaya sauran cryptocurrencies yanzu ma an fara kiransu da wannan shitcoins. An fara kiransu da shitcoin. Shine kadai coin mai suna da ake takama da shi, wanda tunda masu mining din Bitcoin har da hash power ɗinsu aka tattaro aka sa shi a cikin ko ana mining ɗin shi, kaga ba abun banza ba ne. Kuma mutanen mun sun fahimci project din sosai, ba za su yi hanzari ma wurin cewa a zo a yi mainnet ba. Kamar yanzu ƙasar China, kaga sun mai da hankali ne sosai akan Pi. Daga baya ne suka fahimci abin da ake ciki akan Core DAO. So abin ya ci musu rai sosai, ba su san ana wani project mai suna Core DAO ba.
Sai daga baya.
Sai daga baya suka fahimta kuma suka shiga kan jiki kan ƙarfi.
Gaskiya ne.
Suna mining.
Dallato, akwai wani Wild Cash, shi ma mining ake yi. So akwai wani quiz da ake yi a cikin, na shiga nima ina quiz ɗin nan, sai aka yi wata tambaya cewa a duniya gaba ɗaya wasu ƙasashe ne suka fi mining na digital currency yanzu. Sai aka sa ƙasa guda biyu, aka sa Nigeria, sai aka sa China. So abin da ya bani mamaki, sai na ce China ai sun fi mu advancing da makamanci ko, sai na sa China, sai aka samu wrong. Saka automatically Nigeria kin je ƙasashe guda biyu aka kawo, Nigeria da China. Inda na zaɓi China, sai aka ce wrong. To an san dai kawai sai suka indicate Nigeria. Wannan me yasa kake ganin Nigeria sun fi mai da hankali wurin?
Eh, to gaskiya.
Musamman ga Sidra da ya shigo, an ce yanzu haka kusan 400,000 da wani abu a Nigeria.
500,000.
Ya ma karu ko zuwa 500,000 wa. Ka gani Sidra dai wannan da ake yi shi a duk duniya ba wanda ya kai Nigeria mining din shi. To me yasa Nigeria suke mai da hankali wurin mining, duk da gashi kuna cewa shugabanni ba sa ma mutane, ba sa ƙarfafa ma mutane ƙwarin gwiwa?
Ai rashin ƙarfafa mana gwiwan da suke yi shine musabbabin dilmiyan mu a cikin harkan, saboda tsaka magana ta domin Allah, matsi ne ta yi yawa. Yawanci wasu da ka ga ba hope ne, saboda da ka ga meye manufan, meye amfanin waya a hannunka yanzu in baka yi mining ba? In waya bai baka kuɗi ba, meye zai baka kuɗi? Da yawa gaskiya ba wai sun shiga a'a don nishaɗi ko kuma a'a fahimtar su da abin, tunda ba wani wanda zai ce maka wai ya je ya zauna a aji ne an karanta mai. A'a, aboki ne ko wani abokin arziki zai ɗora ka a kai da ka ji da ɗan samu. Shi yasa ƴan uwana Kanawa, ku yi haƙuri, dan ɗan taɓa ku. Duk coins ɗin nan ka je ka taɓa, da ka ga account ɗin Bakano ta fita kowa yawa, saboda su ba wasa an suka ji maganan kuɗi.
To kamar tambayan da kamun, tsakani da Allah, akwai dai waɗanda sun shige ta na nishaɗance, suna da fahimta akan ta da yawa. Akwai waɗanda kuma matsi ne, da ka zo ka ce musu gashi, ga yanda yake, ga yanda yake, da a samu, sai su ga, a to ai bari na shiga, irin sakamakon halin da ake ciki a ƙasar nan wanda yake ba ka sani na sani, halin matsi, sai dai mu gode ma Allah kawai. Kawai dai kukanka in ka tashi ka kai wa Ubangiji. Kamar yadda shugabanninmu ran nan na kai wani magana, ka tsaya ma wai kana expecting ko sanatan ku ya zo ya fito ya ce ka yi mining, ko gwamnan garinku ko reps, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Mu wanda ma kuna ku zaune da shi a unguwa ma ya ce ma kai, ka ce mahaukaci ne kai. Mutanen da akwai haƙƙinka da ya kamata a ce sun sauke a kansu ba su sauke ba, kai ne za su je su janyo ma irin abun ta goma shi, abun alheri irin wannan su kawo maka. To gaskiya dai akwai da yawa sakamakon da kaga an cika duk inda aka taba, ba yanda da ya tafi na abin Najeriya a baya wa'annan abubuwan, gaskiya matsi ne. Kuma mu kaga abin da Ubangiji albarkace mu, arewacin Najeriya dama muna da yawa, Bahaushe ne dai a wuri mata huɗu, za ka ga yara 19. To shi yasa za ka ga muna da yawa, duk coins ɗin nan sai ka ga mun kwashe shi. Yanzu kamar Sidra da kai magana las, duk duniya har masu Sidran mun fi su, har wa'in masu Sidran mun fi su. To kaga su ma kuma China mutane ne wa'inda yake duk abin da inda suka ga zafa a samu ne, su ma halin su ɗaya ne da Kanawa. To fa ba su wasa, in dai samu ne ba su wasa da nema. Shi yasa da aka ga ake kawo China shi a kawo Najeriya. Kuma da ka zaɓi China aka baka Najeriya, don iya tabbatar ma da cewa eh, wannan haka yake gaskiya. Duk in abin da ka shiga za ga muna da yawa, tunda duka abubuwa ne kowanne ana ƙididdigan kowace ƙasa, tunda sai ka zaɓi kwantirin ka.
Gaskiya ne.
So suna da ƙididdigan kowane ƙasa, mutum nawa ne suka yi rijista da wannan application ɗin.
To masu kallon mu, kun je ni muka tattauna da ainihin ba baki ne ba, amma dai baki ne dai a studio, amma ba bakin fuskoki ba ne, kuma ba baki ne a cikin wannan shirye-shirye da muke gabatarwa ba. Dukkan su ana jin muryoyinsu kuma ana ganin fuskokinsu, musamman ma a Salinga TV da kuma Salinga Pi Network. Kafin mu karkare shirin, ina so in jawo hankalin mutane, duk da na san nan gaba zan jawo masani akan harkar ababe da yake faruwa a Najeriya na maganin CBN din da kaji zaka ji ana maganin CBN da makamantansu. Wannan ra'ayina ne da kuma harsashi irin nawa da kuma ɗan bincike da ne a ƙarƙashin ƙasa. Ni ina ganin maganan da ake cewa ko ba a so talaka yi kuɗi, ko da maganan da aka ce ya ga iya adadin da za a riƙa ciro a banki. Har kamar da nace, ra'ayina ne kuma hashashi ne kuma bincike irin nawa. Wannan wani gata ne ake ma 'yan Najeriya, domin magana na gaskiya, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka so ko baka so ba, nan gaba takardun kuɗi za su ɓace. Kullum nukan faɗi wannan magana, ana ganin wasa ne. Kwanaki na wuce a wani gugu, mutane da ai Salinga ma ya ce kaza kaza, ba sun Salinga na gurin ba, sai na yi murmushi kawai na wuce. To ba Salinga ne ya faɗa ba, zamani ne ya kawo. Nan gaba na tabbatar muku takardun kuɗi wannan naira, dala, pound sterling, waye zai ɓace. Duk abin da za a yi zai zama electronics ne, kamar yadda ƙasashe na duniya sun riga sun wuce wannan. Nake gaya ma wani mai keke napep, nace nan gaba ba za ka anshi kuɗi ba a hannun mutane, za a tsaro muku wani abu ne a jikin keken ku, sai dai mutum ya kara waya bub, za ka ji kuɗinka ya shiga account ɗinka na keke da ka ɗauko. Ya ce Allah kuma, na ce sa'ilu, wata rana kila za ka tuna da wani bawan Allah ko ya gaya min wannan. In zamani ya zo, to Allah ke da zamani. Ku ne malamai kun ce wal asr, ko ba haka ba ne? Saboda haka gaskiyar magana, duk abin da zamani ya kawo mai kyau ko a yi shi. Zamani ma ba zai kawo maka wani abu mai kyau ba, sai dai kai ne ka jiwa da hannunka zuwa mara kyau, kamar ka riƙe wuƙa ne, in ka ga dama ka yanka alade ko ka yanka sa, ya rage naka. Saboda haka ina fata dan jinkiri da aka sama irin wani abubuwa alkhairi ne, domin Allah baya kuskure kuma baya taɓa yin kuskure. Baki mun gode ƙwarai da gaske. Ban sani ba ko a cikin sakan 30 akwai wani za ka ƙara, kai ma haka, bari fara da kai.
Yawa, kamar yadda ka taɓo fannin CBN, ni ma zan dan taɓo wani abu.
To amma a gurguje don time ɗin ya kai.
Ya gurguje. Ka san maganan CBDC nan, Central Bank Digital Currency, kowane ƙasa yanzu sun taso, kowa zai ƙirƙiri nashi. Najeriya kaga an yi e-naira, China e-yen, e-dollar, kowane ƙasa yanzu suna ƙirƙiran waɗannan CBDC, Central Bank Digital Currency. To Najeriya kaga an ce 20,000 za ka cire ATM, 100,000 a sati. So kaga wannan ai ana so a maida cashless community kenan.
Madalla.
Dole kuma haka zai tabbata, kuma abu ne mai kyau wanda in aka bi shi a hankali kowa zai fahimta, za a daina yawan riƙe kuɗi a hannu. Kamar yanzu a China, akwai wani abokina yana China, ya ce sai shekara bai riƙe kuɗi ba ma, daga ya je Ko me zai siya, wani wurin ma ba ma'aikaci a wurin. Kai za ka je ka ɗauki abin da za ka ɗauka, ka haske QR, ka biya, su cire kuɗinka, ka wuce. So kaga su sun abin ma ya je mu sosai. Shi yasa kaga Pi Network kaman ya yi ƙarfi sosai a wurin mutanen China.
Saboda sun riga sun saba.
So kai da kake kallo, kake sauraro, to in an ce maka kowane ƙasa ƙirƙiri digital currency nashi, kaga ba za ka zo da yen ka kashe a Najeriya ba. So wannan abubuwan da ake mining su ne za su zama kaman cross border payment, kuɗin duk duniya, wanda duk ƙasan da ka je za ka yi amfani da shi, musamman shi Pi. Yanzu Remitano akwai a Vietnam, akwai wanda za ka je ka sai abu a wurin shi, Renec zai karɓa a matsayin payment. So duk waɗannan kuɗaɗen na digital currency da suke a kan blockchain su ne za su zama kuɗi, don shi e-naira ma kan shi a kan blockchain yake.
Alhamdulillah. To kai ma min saka 30 ɗin.
To a ƙarshe ni zan ja hankalin 'yan uwana ne, tunda yanzu dai gaskiya ba za mu ce mutane ku zo, wanda bai yin mining Satoshi ko ya zo ya yi ba. A'a, wanda ne already muna ciki, to da ku nake, da dan ce da mu nake yi gaba ɗaya. Kowa ya san meye yake riƙe a hannun shi, ka san meye kai mining. Zan buga muku wani misali. Ka sa ko da kake da shi misali 30, shi a ce to ba ko ba ne, Bitcoin ne guda 5. Tsakanin da Allah, da ka dinga wasa da wayanka ko kuma da ka dinga shigan kowane irin link? So zan ja hankalin yan uwana a hirɗinku da shigan kowane irin link a halin da yanzu ake ciki. Su kuma mentors masu groups groups, ina jan hankalinsu su ma da tura ko da kowane irin link ne, kowane irin mining ne zai fito a state inda muke yanzu. Ko mun binciken da kai akan shi, don Allah ka yi haƙuri ka riƙe abunka, ka ba mu lokaci zuwa ƙarshen wata, zuwa watan ɗaya, zuwa by then kowa duk me zai faru ya faru a ko an yi staking, an yi waye, an yi waye, sai ka ci gaba da bawa mutane da link, saboda link na bogi sun yi yawa yanzu, kuma mutanen mu da yawa wasu ba su da fahimta akan abubuwan da yake faruwa, su je su yi ta zura information ɗinsu ko ina. Akwai link da kana clicking ɗin shi, komai naka an riga an samu asset da shi. To da Allah a kiyaye ko mun to da ka yi mining abin da ya fi ko ne ba shi fa, ba shi ba wani link ɗin da yanzu da aka kawo maka wanda ko mun kyan shi, ko waye ya yi shi, bai kai ko ɗin nan da yake hannunka ba. Ga abin da ke hannunka, kar ka yi kamun gafiyan edu, sakin na hannu kamun na waje, ka sake abun garin kwaɗayi. Kamar wani kalanda da muna ƙanana, wani ne ya kakkamo su giwa su me su me, ya tsaya ɗaukan wani ɗan tsako. To da Allah mu yi maintaining kanmu, kowa ya riƙe abin da yake hannun shi, kuma ka kula da wayanka. Email ɗinka da kake gani, ba babban hatsari kalan email ɗinka. Email ɗinka shine ko ɗinka. So ko mutuwa kai, in ka bar email ɗinka da password ɗinka, za a ci me ka bari, saboda nan gaba ba za a dinga barin dogayen gidajen sama ba ne, a'a, gona a gari kaza kilo ta kai kilomita 3. A'a, email kawai za ka bari da passport. Ana login alaji, sai a rasa ta ina da a fara raba gadon ka da ka mutu ka bari, saboda inda duniyan da ta koma kenan, web 3 era muke yanzu. Da Allah a kiyaye maganan shigan link kowane iri.
Alhamdulillah, irin wannan batun da yakan ruɗa mutane su ce kaji yan abin nan nan. To lokaci zai tabbatar mana insha Allah rabbi, amma mu dai muna ƙara jan hankali, duk abin da zamani ya kawo, Allah ba kuskure kai, Allah baya taɓa yin kuskure, don baya cikin sifar Allah kuskure. Mun gode ƙwarai da gaske da kuka samu damar shigowa. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Masu kallon mu, a madadin Suleiman Misukus da ya haskaka mana wuta kuma ya riƙe mana kyamara kuma ya sha abin da ya sha ya girgije da kuma waƙa da ya nishaɗantar da mu, sai kuma ɗaya Suleiman da muke mishi lakabi da KYC, wato Suleiman Yakson Yakubu kenan, shi mana ta lallatsa wayan shi. Sai ita kuma ɗaya ƙannuwan namu Maimuna, ita ma ta harɗe, ta gintse, ta dake, ta caji, tana cewa ita ma kam sai abin da ya tura mu buzu naɗi. Salisu Umar da a gabatar nake cewa a kasance da Salinga Pi Network da kuma Salinga TV. Mun gode.
Baka sai ka tuno da marayu, ga gidan yari nan, mutuna da marasa lafiya asibitoci, mu kai ziyara makabartu. Alkhairi ya fi mugunta.
Alkhairi ya fi mugunta. Prince Mexico.
Satoshi, sa sa Satoshi, Satoshi, sa sa Nakamoto.
Nakamoto.
Satoshi alkhairi ne, kowa yana mining.
Ni ma ina mining.
Suleiman na mining.
Suleiman Yakubu na mining. Salinga yana mining. Cizo Germany na mining. Dallatu yana mining. Kai, Oil Money na mining. To Kashimu Raya yana mining. Dangaya yana mining. Idris Akilu yana mining. Hawa 'Yar Ghana na mining. Malam Balama yana mining. Hajiya Firdaus tana mining. Ɗan Fa yana mining. Adamu Jaja yana mining. Muhammad AS yana mining. Kai, Ezeka yana mining. Hajiya Maimuna na mining. Hajiya Binta tana mining. Shema'u tana mining. Garman tsohon soja yana mining. Bashir Jibrin shi ma yana mining.